Idan za ka shiga ban ɗaki, ka yi wannan addu'a, don akwai mutane da yawa wanda aljani ya buge su a ban ɗaki. Mutum ya shiga ban ɗaki, sai dai a balle a fito da shi, za ka samu ya faɗi. To galibi aljani ne suke wato ainihin kada mutane a ban ɗaki. To shi yasa manzala sallama sai ba da wannan addu'a don ta zama kariya daga wayannan aljani. Saboda haka kafin ka shiga ban ɗaki, in ka zo za ka shiga, sai kai wannan addu'an: bismillahi allahumma inni a'udhuka min al-khubuthi wal khaba'is. Bismillahi da suna ara shi aljani, in ka ce bismillahi, to tsorita yake yi, yana razana ne, saboda baya son a ambaci sunan Allah. Sannan sai ka ƙara da wannan addu'an: ya Allah, ina neman wato tsarinka daga sharrin aljani maza da aljani mata. Saboda haka ka nemi tsari daga sharrin wato ainihin aljanu gaba ɗaya. Allah ya amsa addu'anka, babu wani abun da wato zai same ka. Sannan abu na biyu, lokacin da mutum zai biya bukatansa, wato zai ba haya ko fitsari, ana son ya suturce jikinsa, kada wato ya buɗe al'auransa. Ka kaddara da ba a ban ɗaki ba ne, a wani fili ne mutum zai yi. To abu na farko, ya je can nesa inda ba za a gan shi ba, sannan ko ya ɓuya wani lungu. Sannan na biyu kuma, kar ya cire ainihin tufafinsa kafin wato ya tsuguna. Sai ya tsuguna zai cire tufafinsa, ko yana sai ya kusan tsugunawa kafin ya cire tufafinsa. Wannan duka saboda kada a ga wato ainihin al'auransa. Baya halatta mutum ya bari da gangan a ga al'auransa, ko kuma wani ya ga wato ainihin al'auran wani. Har ya zo a hadisi: la'anallahu nazira wal manzura ilaihi. Allah ya tsinewa wanda ake kallon al'auransa, wanda yake kallon al'auran wani, da kuma wanda yake bari ana kallon al'auransa. Sannan a babin kuma shi biyan bukatan, hadisi ya tabbata Abu Dawud da Tirmizi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana nufin wato zuwa ya biya bukatansa, ya ce in talaka hatta la yarahu ahad, zai tafi wuri mai nisa ta inda wani bai zai gan shi ba. Saboda haka in za ka yi wato biyan bukatan ka, ka je inda ba za a ganka ba, ka shiga ban ɗaki ka kulle in akwai. In kuma a jeji ne ko wani wuri dai, ka je inda ba za a ganka ba. Kar ka yadda a ga al'auranka. Irin abubuwan da mutanen mu suke wani lokacin akan hanya, kawai gashin inda za ka je ka ratse ka yi, amma sai mutum ya zo kan hanya ya buɗe al'auransa yana fitsari ko yana ba haya. Wannan musulunci bai yadda da wannan ba, ladabi ne irin na addinin musulunci ba. Wannan baya kamata. Shi yasa yana da kyau duk inda aka yi masallaci a ce an yi banɗaki, kuma a kula da banɗakin, saboda masallatan mu galibin su wasu ba su da banɗaki, a kan titi ake fitsari, ake tsarki, ana ganin al'auran mutane. Wasu kuma za ka samu akwai ɗin, amma ba a kula da shi, ba a ɗaukan wanda zai dinga tsaftace shi ta yadda mutum zai sha'awan shiga. To wannan kuma shine zai kare mutuncin musulmi, ya kare musu al'auransu. Mutum ya iya ƙoƙarinsa yadda zai suturci al'auransa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta.